Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 38. Mom, she keep on saying it deep down her heart. A nashi ɓangaren shi ma bugun zuciyarsa sauyawa ya yi yayin da ya fara saƙa wani abu cikin ransa. Sun ɗauki tsawon mintuna 2 kowa na saƙar da bata da amsa cikin ransu. Lokaci guda kuma suka saki ajiyar zuciya. CEO Mubin ya juya tare da fara stepping, har lokacin zuciyarsa na cikin ruɗani da kuma shakku. Ita kuma Hamra ta bi shi da kallo tana faɗin "Alhamdulillah", sai lokacin ta samu zarrar tuna cewa ko zuhur ba ta yi ba. Miƙewa ta yi ta fara kewaye block ɗin, daga ƙarshe ta ga masjid, ganin har da na mata ya sa ta ƙarasa ta yi sallah. Bayan ta idar sai ta buƙaci zama cikin masallacin, tana addu'o'inta, ta kuma yanke shawarar zama cikin masallacin, saboda in ta fita bata da wurin da za ta zauna, tunda bata samu aikin ba. El Mubin's Mansion, Victoria Island, Lagos State. Bayan CEO Mubin ya daidaita parking, Nila ta fara ƙoƙarin buɗe ƙofar fita, sai dai ya riga ta locking. Kallonta ta mayar ga mahaifin nata tana zumbura baki, cike da shagwaɓa ta kira sunansa. "Abi," tare da jan ƙarshen sunan. Shi ma dai fuska haɗe ya ce, "Ba dai kin raina ni ba, Angel? Mu je ciki. I will make sure that I teach you a lesson." "Abi," ta ƙara kiran sunansa, sanin ba za su wanye ƙalau ba in bata nemi sulhu ba. Cikin halin ko in kula da ya arawa kansa ya ce, "Out of my car." "Abi," ta ƙara faɗa, sai ga hawaye na zubowa daga idanuwanta. Ba tare da ya ankare ba rauninsa ya bayyana. Hannunsa ya miƙa mata alamar ta sanya nata cikin nasa. Babu ɓata lokaci ta yi hakan. Shafa hannunta ya ce, "Ba dai kin fara musu da Abi ba?" Kanta ta jijjiga tana faɗin, "Ka yi haƙuri Abi, ba na ƙarawa, don Allah." Fuskar mahaifiyarta kawai yake gani a irin yanayin da ta yi magana. Lokaci guda ya fara tunano irin moments ɗinsu shi da marigayiyar matarsa, wacce ya bayar da zuciyarsa gare ta. Duk da cewa mutuwa ta musu yankan ƙauna, amma har ila yau tana cikin ransa, kuma ya gagara samun macen da za ta iya maye masa gurbinta. Nana Khadija, his only love, diyar uncle ɗinsa ne wan mahaifinsa, kyakkyawa kuma wayayyiyar mace, wacce ta san kima da darajar mutane, macen da ta san haƙƙin aure kuma take ƙoƙarin sauke su, macen da take daraja dangin mijinta, ta kuma kasance wacce ake kira da macen ƙwarai a tsarin da ya yi wa rayuwarsa, zai rayu da ita ne har numfashinsa na ƙarshe, don shi ko a tunani bai taɓa kawo cewa ita za ta tafi ta bar shi ba, sai dai kuma kana naka ne Ubangiji na nasa. A lokacin da ta sauya rayuwarsa ya zama mutum kamar kowa, lokacin da take shirin ƙara wa rayuwarsu farin ciki, ta rasa tata rayuwar, sanadiyar haihuwar Nila. Idan ya duba irin rashin da ya yi, sai ya ga kamar shi kaɗai ne Ubangiji ya jarraba, amma da ya kalli fuskar yarinyar su Nila, sai ya ji sauƙi da raɗaɗin rashinta, wanda ya gagara koɗewa tsawon shekaru 12 ya ragu. Tabbas yana so da ƙaunar Nila fiye da komai idan aka cire annabinmu, mahaifiyarsa, to ita ce gaba, kuma ita kaɗai ce ke tuna masa da matarsa. Sanadiyar ta koyaushe yana cikin yi mata addu'ar rahama da gafarar Ubangiji, tare da roƙon Allah ya haɗa su a gidan aljanna. Shirun da Nila ta ga mahaifinta yayi ya sa ta ji babu daɗi, duk da cewa bata san mahaifiyarta ba, amma yadda mahaifinta ke nunawa ya sa ta san cewa mamarta na da muhimmanci gare shi. Sau tari idan ta tambaye shi a makamantan lokutan da yake faɗawa duniyar tunani idan yana kallonta, yakan amsa mata da cewa, "Ina tuna mahaifiyarki ne." Sajensa ta shafa tare da ƙoƙarin samar da eye contact tsakaninsu. "Abi?" Ya ɗago a ɗan firgice. "I am sorry, ba zan ƙara ba." Tana faɗar haka ta ɗauke hannunta daga sajen shi, ta kama kunnuwanta biyu tana jan su. "Ba zan ƙara ba, na tuba." Kamar dai mahaifiyarta, ya faɗa cikin ransa a zahiri kuma ya murmushi, ya ce, "It's okay, amma idan kika ƙara babu ruwana da ke." Kafin ya rufe baki ta ce, "Ba ma zan ƙara ba, ubana mai share min kuka na." ‘Yar ƙaramar dariya ya yi, don shi kullum cikin sabon mamaki take sanya shi. "Yauwa Abi, na gode, ina son ka, a kan ka tsab zan iya kashe ɓera." "You said?" Dariya ta yi ta maimaita masa, "A kan ka tsab zan iya kashe ɓera." Shi ma dariyar ya yi tare da jan kuncinta, ya ce, "Let's get in. Ammi kar ta gaji da jira ta shiga damuwa." Bata ƙarasa jin mai zai ce ba, Ta ɓalle murfin motar ta fice tare da shigewa da gudu. Ko da ya fito ya ga har ta kusa shiga ciki, sai ya harɗe hannayensa a ƙirji ya bi ta da kallo yana murmusawa. Ganin ta shige ya sa ya bi bayanta. Kamar yadda suka yi tsammani kuwa, Ammi ce sai Ra'isa a katafaren falon suna kallon news, wanda lokacin kuma hankulansu ya bar wurin kallon ya koma ga Nila da ke jikin Ammi, tana mata shagwaɓa. Ƙarasawa ya yi wurinsu ya zauna gefen Ammi tare da kwantar da kansa jikinta kamar wani ƙaramin yaro. Can ƙasan maƙoshi ya ce, "Barka da gida, Ammi." Fuska sake Ammi ta saki Nila ta mayar da hankalinta ga yaronta. "Kun dawo lafiya?" "Alhamdulillah, Ammi." "Masha Allah, sai ka yi wanka, za ka ci abinci ko kuwa?" Ya mutsa fuska ya yi, yana faɗin, "Bar dai na fara wankan." "Ok, babu damuwa." Jin ya yi shiru ya sa Ra'isa da ke danna laptop ɗinta ta mayar da hankalinta ga yayan nata, ta ce masa, "Ul kair aki," kamar ba zai amsa ba, can ya ce masa, "Ulwat, kaifa yau muke?" "Bikair." "Masha Allah." Daga haka kuma bai ƙara cewa komai ba, ƙwalla kiran ma'aikaciyar gidan Ammi ta yi sau ɗaya. "Taƙiya!" "Na'am, sayyidati," ta amsa daga madafar abinci tare da ƙarasowa falon. Kanta ƙasa ta miƙa gaisuwarta cikin harshen Hausa ga CEO Mubin, kasancewar ta san bai fiye son yin Larabci ba kamar mahaifiyarsa. Amsa mata yayi, daga nan ya miƙe ya bar wurin. Ganin haka ya sa Taƙiya kiran Nila don watsa mata ruwa, kamar da yadda take ɗawainiya da ita. Bayan sun bar wurin Ammi ta murmusa, a tare suka fito kamar haɗin baki, dining kai tsaye ya nufa, Ammi ta yi wa Ra'isa alama ta hanyar taɓa ta. Bayan ta yi serving ɗinsu kuma ta dawo ta ci gaba da abin da take, har suka gama ci babu wanda ya ce uffan sai hamdala. Daga nan suka dawo cikin family ana surutu, wanda duk Nila ce da Ra'isa ke jan ragamar hirar, sai kuma Ammi da ke tsoma baki lokaci bayan lokaci. Kamar wanda aka tsikara Nila ta dubi Ra'isa ta ce, "Ammi Ra'isa?" Ɗago kanta ta yi tare da ɗage mata gira, mayar da kallonta ta yi ga Ammi, ta kira sunanta ita ma. "Ammi?" "Ina jin ki, Nila." "Dama can ashe ba iya Ammi Ra'isa ce kika haifa ba, ashe su biyu ne?" Jujjuya maganar Ammi ta fara jin wani batu da Nila ta zo mata da shi. Jin Ammi ta yi shiru, ya sa ta ce, "Ammi Ra'isa, ashe ku ‘'yan biyu ne?" Shi kansa CEO Mubin bin ‘'yar tashi yake da kallo, yana jiran ya ji daga ko'ina ta samo wannan bahagon labarin nata maras makama. "Waye ya faɗa miki, Nila?" Ammi ta tambaya har lokacin fuskar ta ɗauke da mamaki. Amsa ta basu da faɗin, "Ɗazu na ga ɗayar ai, mai kama da Ammi Ra'isa." Gaban CEO Mubin ne ya buga, don kuwa lokaci guda ya gano wa take nufi. Tabbas shi ma da a ce Ra'isa ce gaba da shi, da zai iya faɗin kwatankwacin abin da Nila ta faɗa, sai dai shi aka fara haifa, ya kuma san adadin 'ya'yan da Ammi ta haifa har zuwa rasuwar dadinsa. Shiru yayi yana jujjuya abin cikin ransa, tare da dakon amsar da Ammi za ta bayar. Jin Ammi ta yi shiru ya sa Ra'isa kiran Nila, ta dawo kusa da ita, tare da kunna mata cartoon a system ɗinta. Wannan ne dalilin shashantar da zancen, saboda can dama ba shi da wata mahanga ko direction. Washe gari, bayan Hamra ta yi sallar asubahi, ta yi maza ta yi askar da 'yan addu'o'inta tare da neman sa'ar Ubangiji wurin samun wannan aikin da take nema. Bayan gari ya waye kuma ta nufi cikin ma'aikatar, sai dai bata samu dama ba, saboda an sanar da ita cewa kwamiti na masu ɗaukar aiki suna gab da fitowa da sanarwa, ta ɗan jira. Tun daga wannan rana ta mayar da masallacin kamar ɗakinta, a nan take bacci, amma kuma sosai ta samu damar samar da kusanci tsakaninta da mahaliccinta. Sayan abinci ne kawai ke fitar da ita daga masallacin. Tsawon kwanaki 4 tana zaune a El Mubin Luxuries, bata ƙara haɗuwa da CEO Mubin ba, haka zalika Nila, yarinyar da ta ji tana ƙauna lokaci guda har take jin ta tamkar jininta. A rana ta biyar Nila ta biyo ta ma'aikatar bayan ta sa direba ya kawo ta direct daga school, wai ita a motar Abi ɗinta za ta koma gida. Tunda suka haɗu suke surutu, sai dai yau cikin sa'a ta hango CEO Mubin na tahowa. Tana ganin haka ta yi wa Nila sallama ta koma masaukinta. Bayan su Nila sun tafi, tun a mota ta fara damun Abi ɗinta akan ya ɗauko musu Ammi har ma ta dawo gidansu da zama. Sai dai banza ya mata ba tare da ya ce komai ba. Alhamdulillah, cikin sa'a da ikon mai duka, Hamra ta fito sallar azahar ta ga takarda manne jikin wani notice board da ke kusa da masallaci na cewar ranar Litinin za a yi tantancewa don ɗibar sabbin ma'aikata. A wurin ta yi sujjada ta gode wa Allah. Dama fargabarta bai wuce rashin kuɗi ba. Gaba ɗaya kuɗaɗen da ke wurinta sun ƙare, ta ma rasa yadda za ta yi, ta dai miƙa komai ga Ubangiji, gashi ko ya isar mata. Ranar Litinin kuwa ta fitar da WAEC result ɗinta ta shirya.
Ƙarfe 7 ta fita tare da tambayar wasu mutane venue ɗin da za a yi interview ɗin, wanda ta riga ta haddace a jikin takardar sanarwa. Tabbas ta sha mamaki kam, ashe sashen da take admin block ne, ba komai bane daga Elmubins Luxuries, don kuwa wurin da aka kai ta har sai da ta ji tsoron neman aiki a wannan wuri, don gani take kamar ya fi ƙarfinta. Tabbas Elmubin Luxuries ba ƙaramin kamfani ba ne, don ya yi fice a fannoni da dama da suka shafi ci gaban zamani. Sai dai sun fi fice a ɓangaren samar da kayayyakin more rayuwa da zamani ya zo da su, motoci da sauran machines da ke sauƙaƙa wa mutane aiki. Akwai sashe na musamman da suke zane, zanen motoci waɗanda ba a taɓa ƙera irinsu ba, waɗannan zane da suke yi kuma ba kara zube ake yi ba. Sai an tsara yadda wannan mota za ta kasance tun daga kan injinta da kuma wata siffa ta musamman da wasu motocin ba su da su. A cikin Elmubin Luxuries akwai sashen da suke yin takalma na ƙasaita da kuma gama gari. Akwai sashen da ake kaya, in na ce kaya ina nufin English wares. Daga haka ya isa ku yarda cewa Elmubin is Luxuries Industry. Bayan kowa ya ba da takardunsa. To jama'ar mu ta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.